Inda muna yin haka, wallahi da al'amuranmu da sun yi kyau. Wala tansawul fadla bainakum. Ka tuna duk alherin da ka samu dalilin wannan mata. Eh, ba ta yi maka kaza ba, kaza ba, eh, an yadda, amma ka tuna waɗancan alherin. In za a rabu, a rabu cikin mutuntawa. Ita kuma matar, ka nuna kana ƙauna aurenta, ka kula da ita, ka kawo ta, ka biya sadaki, ka yi mata hidima irin abin da mahaifinta yake mata, ka ba ta mazauni, ka ba ta abinci, ka ba ta tufafi, duk fafutukarka ta ƙare a kanta, ka yi mata duk hidimar da za ka yi. Kuma in dalili ya sa rabuwa ta zo, sai ta tuna wannan alherin da ka yi mata, sai a rabu da mutuntawa da girmamawa, kai da ita da kuma iyalanku baki na. Wala tansawul fadla bai, kar ku manta wannan alherin da ya gudana tsakaninku. To dan Allah ka duba irin yadda Qur'ani yake tsara mana rayuwa. Wato shi yasa da yawa lokaci muke jin takaici cewa matsalar da musulmi suke fuskanta a rayuwarsu rashin karatu ne. Ga ku da littafi na shari'a ba kwa karantawa. Shi yasa sai ga mutum ya je duk rayuwarsa ta tafi a balbalce, a shirme, saboda babu shari'ar Qur'ani a rayuwarsa, babu shari'a ta manzon Allah, baya zuwa makaranta, bai iya karatu ba, haka yake tafiya kansa upside down, kan a ƙasa kafa a sama, amma yana cewa shi musulmi ne. In yi maka wata mu'amala sai ka ce ai bai je makaranta ba, komai yayi ba abin mamaki ba. Amma wallahi da ya je makaranta, ya karanta Alkur'ani, da ya fahimci, da an zauna lafiya, da mu'amala ta yi kyau. Irin yadda aka nemi aure cikin mutunci, a rabu cikin mutunci. Nawa a cikin kashi 10 ake rabuwa cikin mutunci? Kashi 1 ko 2, in yayi yawa 3. Kashi 7 ana rabuwa ne cikin uwa ka ubanka, cikin rashin mutuntawa, cikin kaza, kuma ɓangare da ɓangare, a yi ta jifan juna da tuhumatu, a yi ta kaza, a yi ta kaza. Ba za dai a ce a'a, Allah ne ya rubuta ƙarshen zama ya zo, shikenan. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati. Kowa ya je, in ma an rabun ji Allah, kowa Allah zai bashi arzikinsa, kowa bai yana ɗauke da arzikinsa. Dan ya rabu da ita baya nufin shikenan rayuwarta ta kare, za ta iya samun alherin da ya kuma wancan ba. Dan ya rabu ta baya nufin shikenan a duniya ba mata da ta, Allah zai bashi wata. Kowa yana da arzikinsa, Allah yana ya bashi, ya kiyaye masa arzikinsa. Wa in yatafarraqa yughni Allahu, mai abin tashin hankali a ciki? Komai yana da ajali, ya ƙarshen sa ya zo, shikenan. Kowa Allah ya bashi arzikinsa, Allah ya bashi rabansa, shikenan an rabu cikin mutunci. Inda muna yin haka, wallahi da al'amuranmu da sun yi kyau. Amma illar shine ba a zuwa makaranta, ba a karatu, ba a karatu. Shi yasa sai ga musulmi suna mu'amaloli wanda yake waje daga cikin dokoki da shari'a da shari'a irin ta musulunci, kuma dole a samu matsala saboda ba a yi riko da shari'a ta musulunci ba cikin al'amura. Kowa abin da ya ga dama yake aikata. Mutumi da yake da ma'ana mutumin kirki, mutum wanda za a ce da shi mutum, shine man hafiza wida da lahza, wanda ya kiyaye alheri na lokaci ɗaya. An masa alheri su ɗaya amma bai manta ba, to wannan shine mutum ai. Ina ga wanda aka yi masa alheri babu adadi, amma kuma duk ya rushe su lokaci guda. Kaga wannan ba mutum ba ne, wannan ba mutum ba ne. Saboda haka lalle mu yi ƙoƙari mu koyi, mu je makaranta, mu karanta shari'a ta addinin musulunci wadda Qur'ani, mu tadabburin Alqur'ani, mu riƙa karanta, mu riƙa ƙoƙarin fahimtar, mu je majalisai da ake karanta Alqur'ani, ana fassara shi, ana bayanin ma'anonin Alqur'ani, domin akwai shari'a, akwai ilimi, akwai wato abin da yake in ka riƙe rayuwarka za ta yi kyau a duniya, za ka zama mutum cikakke wanda mutane za su ambace ka ambato na alkhairi ko da bayan ka.